Jarumin wasan Hausa Ali Nuhu ya magantu a kan sabon bidiyon da ya bayyana na 'yan ta'adda suna zane fasinjojin jirgin ƙasan Abuja Kaduna da ke hannunsu. Ali Nuhu ya ƙalubalanci gwamnati akan cewa yanzu haka za ta zuba ido tana kallo, ba za ta cika alkawarin da ta ɗauka na kare al'umma ba. Sarkin Kannywood ya roƙi Allah Ubangiji da ya kawo wa al'ummarsa mafita akan wannan hali da suke ciki. Shahararren jarumin masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, Ali Nuhu, ya yi martani akan sabon bidiyon da 'yan bindiga suka saki. A cikin wata wallafa da ya yi a shafinsa na Instagram, Ali, wanda aka fi sani da Sarkin Kannywood, ya nuna ɓacin ransa akan yadda gwamnati ta zuba ido tana kallon 'yan ta'adda na cin karansu babu babbaka a ƙasar nan. 'Yan bindiga dai sun saki sabon bidiyo yadda suke azabtar da fasinjojin jirgin ƙasa, kuma sun faɗi shirinsu. Daraktan fina-finan ya tambaya ko haka gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari za ta ci gaba da zuba ido ana azabtar da al'umma ba tare da cika alkawarin da ta ɗauka ba na kare dukiyoyin talaka ba? Haka zalika jarumin ya tambayi imanin shugabannin da ke riƙe da madafin iko, inda ya jaddada cewa haƙƙin al'umma akan su ba ƙarya ba ne. Daga ƙarshe Ali ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki akan ya kawo bayansa mafita akan wannan hali da suka tsinci kansu. Ya rubuta a shafinsa, Allah ya kawo hanyar da mutanen nan za su sami mafita. Jarumin masana'antar Kannywood ɗin, wato Sarki Ali Nuhu, ya yi wannan rubutu cikin takaici da ɓacin rai, cikin damuwa da ɗimuwa, yanda ya ci gaba da bayyana: To, Ubangiji Allah, ga Najeriya, ka taimake ta, ka kawo mafita, su kuma ka kuɓutar da su cikin ƙoshin lafiya.